Mutane suna ta farin ciki saboda abin da zai faru da Benjamin Netanyahu. Ni kuma ban ga abin farin ciki a ciki ba, guys. Alƙawarin su ne ba. Jama'a wanda ba san me yake faruwa ba. Ana shirin yin election a ƙasar Israel. Kuma nan election din ya nuna almost 60 to 70% Benjamin Netanyahu ba zai ci wannan zaɓen ba. Mutane suna ta farin ciki. To bari ku ji. Wannan aqidan su ne ba kai sama ka fara yunkurin tsayawa takara ba ne ba tare da ka da idan ka ci zaɓe kai ma kana da ƙudurin mamayen ƙasa, ka mamaye Gaza, ka mamaye Lebanon duka da sauran. Dan a budget din Israel na Greater Israel akwai su Jordan, akwai su Syria, akwai su gefen Egypt, akwai su gefen Saudi Arabia. Duka wannan ƙasashen Israel tana nan da budget za ta iya mamayen su. Shi yasa ku ga babban kalubalenta a Middle East in tana so wannan ƙuduri ya cika mata shine ta kawar da ƙasar Iran. Iran domin ba za ta bari ba. Ba za ta bari ba. Gaskiya wannan ba abu farin ciki ba ne, domin ƙuduri ne ga kowannen su, ko da wani ya zo ya hau mulki. Ku daina wani farin ciki kawai. Mu dai fatan mu Allah ya mana maganin tsinannun kawai shi Allah ya samu dace.
Gwamnatin ƙasar Iran ta hannun mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce suna nan suna ta shirye-shirye gagarumi na jana'izan shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei. An fara shirin wannan jana'izan kusan tun sati 3 da suka gabata, wanda aka tsara za a rufe shi a ranar 6 ga wannan watan da muke ciki. Amma daga ranar 4 zuwa 5 ga wannan watan akwai wani gagarumin taro da za a yi a Imam Khomeini Musalla da ke Edgar Complex a babban birnin Tehran. Sannan kuma akwai sallan gawa da za a yi wanda aka rufe wasu tituna wanda ba za a bi ba kwata-kwata. A nan miliyoyin al'umma ake sa ran za su haɗu. Akwai Inkilab Road, akwai Lashkari Road, akwai Azadi Road a nan babban birnin Tehran. Ana sa ran mutum miliyan 25 zuwa 30 za su halarci sallan gawan Ayatollah Ali Khamenei da Amurka da Isra'ila suka kashe shi. Kuma duk inda ka bi a babban birnin Tehran za ka ga alluna a bango, a jikin gine-gine, da hotunan shi da ikirarin sai sun ɗau fansa na kisan shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya akalla masu tarin yawa da prime ministoci da ministocin harkokin waje da janarori na rundunonin sojojin ƙasashe da dama an gayyace su wurin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Kuma ƙasashen duniya da dama sun ce za su je jana'izan. Za mu sa ido mu kallo. An ce kusan miliyan 20, 25 zuwa 30 za su halarci wannan jana'izan, wanda har wani bayanai ya fito cewa Guinness Book of Record sun ce suna nan suna jiran dakon ganin yawan al'umman da za a halarta. Kila jana'izan Ayatollah Ali Khamenei ya kafa tarihi na yawan al'umma da
Na dawo. Na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamai na da shugabanni da iyaye da kuma abokaina masu daraja. Ni ɗinnan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan har yanzu ina ba su girmansu. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne, amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai ɗan waɗanda suke so law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Haka ba za mu ba wa shaidan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya, Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan Majalisar Shura ta Jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roki cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana, ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12 dare da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyun su suka sa ni na karɓi limancin a wancan karon. Lokacin da aka ce in karɓa na ki, sai aka same su sai suka sa ni. Yanzu kuma sun ce in dawo. Don haka ina sanar da ku cewa idan abin da ne kuskure ne, Allah ya yafe mu.